Abu na biyu da yake sa naƙuda ta yi tsawo shi ne a lokacin da mace take samun tuƙawar ciki, sai ta ƙanƙame jikinta. Tana jin wannan ciwon na naƙuda sai ta ƙanƙame jikinta, to wannan ƙanƙamewar tana rage ƙarfin tuƙawar, kuma wannan tuƙawar ita ce za ta sa bakin mahaifa ya buɗe. To kin ƙanƙame jikinki, kin ƙanƙame shi, sai ya rage ƙarfin tuƙawa, kin ga mahaifar ba za ta buɗe yanda ya kamata ba akan lokacin da ya kamata ta buɗe. To wannan ƙanƙamewar jiki shi ne abu na biyu da yake sa naƙuda ta yi tsawo. Ana son mace duk da akwai ciwo a lokacin tuƙawa, ana son mace ta saki jikinta, ta daure kada ta ƙanƙame jikin don a samu tuƙawar ta yi ƙarfi yanda bakin mahaifar zai buɗe a kan lokaci. Wannan shi ne abu na biyu, sai mun haɗu a na uku.